Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani shiri na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Yau Ranar Wanka na tare da bakuncin wata malaman makaranta, tsohon shugaban makaranta, sannan kuma malamar jami'a. Yau muna tare da Malama Amina Abdullahi, wadda malama ce a sashen ilimin gudanar da kasuwanci a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke garin Sokoto. Malama, mu ne muke barka da zuwa.
Barka ka dai.
Masha Allah. Kamar wani ce tsohon malamin makaranta kike, kuma yanzu malama kike da jami'a. Amma dai Hausa suka ce wai waƙa ga bakin mai ita za ta yi daɗi. Na tabbatar da ba haka ɗai kin zama malama ba, haka ɗai kin zama shugaban makaranta ba. Akwai gwagwarmaya. Za mu so a taƙaice mu ɗan ji 'yar gwagwarmayar da ke.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masu saurare. Da farko dai, kamar yadda faɗa, suna na Amina Abdullahi. An haife ni a nan cikin garin Sokoto a shiya Gidaɗawa, inda ake kira kuma da Diori Hamani Road. Bayan tasowar mu, mun fara zuwa makarantar allo da ke nan kasuwar 'Yar Gabas, makarantar Mallam Ɗan Ambaji. To daga baya aka kai mu makarantar primary school, inda na fara da nan Sultan Maccido. Ina tuna na yi first term a wurin. Daga baya an ka maishe ni Capital School, Model Primary School, Birnin Kebbi Road, wadda a halin yanzu ake kira Yakubu Mu'azu Science Model Primary School. Bayan yin common entrance da federal interview, Allah ya taimake ni na samu nasarar samun makarantar gwamnatin tarayya da ke Gusau, wadda ake kira FGGC Gusau, Federal Government Girls College Gusau. Bayan na kammala kuma na fara karatu a SCAS, State College of Art and Arabic Studies, inda na yi karatun IJMB. Bisa ga sakamakon da na samu, da har na samu admission through JAMB a UG1. To da JAMB ɗin Allah ya taimake mu ya zan ta yi kyau, sai aka yi upgrading zuwa UG2. To nan na samu karatu a fannin management. Na yi karatun shekara 3, na kammala, na je bauta ma ƙasa. To kasancewar lokacin ina da aure, muka samu wannan damar da aka ban mu nan Sokoto, mun ka bauta ma ƙasa, wato service, amma sai da mun ka rubuta ga makaranta ta taimaka an ka ban mu nan Sokoto. Kuma na yi service a ma'aikatan mata, Ministry for Women Affairs. To bayan kammalawa na dai shekara 2 babu aiki, ina dai wasu 'yan gwagwarmaya a nan gida. Daga baya na samu aiki da Arabic and Islamic Education Board. An ka bani posting a Hafsat Ahmad Model Arabic Secondary School a shekara ta 2001, watan Januwari. To nan na fara aiki a nan Hafsatu, na zama malaman aji. Daga baya na samu aikin Vice Principal Academics, wato mataimakiyar shugaban makaranta mai lura da fannin, so ban sai da zan sashi da Hausa ba, academics, fannin karatu, gehen karatu. To daga baya an introducing din Universal Basic Education, an yi reviving din SUBEB ɗin nan, duk da ke riƙe da mukaman vice principal, mafi yawancin suka samu kujerar shugabancin sashen junior secondary school. To a nan ma na samu wannan matsayin na shugaban sashen ƙananan yara, aji 1 zuwa 3. Sai ya zama makaranta na da shugabanni biyu, ɗaya a sashen junior, ɗaya a sashen senior. To bayan nan A lokacin da nake aiki a nan, na koma na yi postgraduate diploma in education, kasancewar farko ba education na karanta ba. To bayan shi na ƙara koma for masters degree na biyu. To daga nan kuma daga Hafsatu sai na samu transfer zuwa Junior Secondary School Alkanci. Nan ma na samu kusan shekara ɗaya da watanni zuwa 2010 farkon shekara. To nan ma na ƙara samun transfer zuwa, duk da yake ita Alkanci ba ƙarƙashin Arabic Board take ba, amma dai an bani posting zuwa wurin don ita ƙarƙashin State Teachers Service Board take. To daga nan kuma na ƙara samun wata transfer zuwa Government Girls Day Arabic Secondary School Yar Akija tsakanin shekara ta 2011 zuwa ta 2012.
A matsayin shugaba?
A matsayin shugaban makaranta.
Na'am.
Duka da na Alkanci da Yar Akija a matsayin shugaban makaranta. Amma ita Yar Akija lokacin shugaba guda ce. Amma ita Alkanci ba ta da senior section, junior section ne kawai. To bayan nan sai na samu aiki da jami'a Usmanu Danfodiyo University nan Sokoto a April 2012, a watan 4 na shekara 2012, wanda a halin yanzu can nake koyarwa a sashen Business Administration ƙarƙashin Faculty of Management Sciences, wanda a halin yanzu can nake aiki kuma nake karatu, don na fara karatun digiri na uku, wato PhD. Alhamdulillah, na kai matakin kusan kammalawa, amma saura dai kaɗan.
To masha Allah. Na tabbatar da mai kallonmu wanda ke kallonmu a koyaushe a wannan shiri bai cika ganin ina tambayar tarihi ba. Amma dai yanzu na tambaya ne saboda yanayi da ake ciki. Mata, karatun mata a arewacin Najeriya. Shi ya samu ganin akwai buƙatar mu ji gwagwarmayar ki domin mata can da ke kallon mu waɗanda ƙila za ki zama musu kamar sila domin su yi koyi tare da ke. Akan ce wai idan ka karantar da mace, kusan ka karantar da al'umma. Matsayinki na mace malama shugaba, za mu so ki mana fassarar wannan magana.
Eh to, alhamdulillah, ai waga magana haka take. Musamman in muka kalle ta ta mazubin cewa ta hito ne daga sashe na addinin Islama. Sannan idan muka kalli kwatancin don rayuwar, ko da kimiyya ce ta yo nata dogon binciken, in an kayo taliyo sai a ga ya dawo ga addinin na Islama. Lalle tabbas waga magana haka take. Duk lokacin da aka ilmantar da mace, to insha Allahu an ilmantar da al'umma. Haka kuma idan aka samu saɓanin haka, to ita kuma al'umma za ta samu rauni. Dalili kuwa shine ita uwa ita an makaranta ta farko ga ɗiya, ko maza na ko mata. Don kahin yaro ya fuskanci wani sashe na al'umma, to da uwa ta zai fara ta'ammali. Tun daga ɗan murmushin da take mishi da wasa da bari da i, to tun nan zai fara ɗaukar ilimi daga mahaifiyar shi. So idan ko mahaifiyar nan ta zama mai ilimi, to ana da tambaba cewa in Allah ya yarda wa'annan yaran za su taso bisa ga wannan tarbiyya da ilimi na mahaifiyarsu.
To masha Allah, to ke gwagwarmaya kuma kamar yanzu kice ke yi karatu, yanzu ma kusan kina kashi na ƙarshe na karatunki na uku, ƙila nan gaba kaɗan sai mu ce Dr. Amina Abdullahi. Za mu so mu san abin da ya jawo hankalinki har ki dage ki yi waɗanga abubuwa da aurenki ki kawo har yanzu.
Ok, to gaskiya zan ce kamar na tashi na ga gidanmu ana yi, ko kuma in ce na ƙudurci in cika ƙudurin mahaifinmu. Don ina tuna ban yi rayuwa mai tsawo da mahaifina ba, don ya rasu tun shekarar da na gama primary 6. Amma bisa ga da mun ka taso, mun san cewa in har za a kwatanta, ana kwatanta cewa babanmu na cikin wanda ke son ya ga ya ba da ilimi ga iyalin shi maza da mata. Don ina tuna mahaifiyata ko da yaushe takan gaya min cewa lokacin da yamma muna karatu, Ba ƙalubalen da bata ta fuskanta ba, saboda lokacin nan karatun mata bai yi ƙarfi ba nan Sokoto. Amma shi baba ya daɗa kunnen shi ya hita batun jama'a. Ƙarewa ma sai ya ɗauke ta ta tai da karatu har ABU Zaria. Kuma lokacin ana cikin shekarun 70, in the 70s.
Shi, okay.
Ita lokacin da yata ta yi karatu, it was in the 70s. Don nan cikin shiyan mu ko bokon masu ɗiya mata ba su yi, balantana a ce sun je secondary school, balantana kuma a ce har an ta university. To kuma duk abin da ya danganto da karatu, in mun dawo, da yake lokacin mu da muka taso ya ritaya, duk sanda muka dawo sai ya anshi littafin mu.
Ya diba.
Ya duba.
Ya gani.
Sannan ita kanta mahaifiya ta kasancewa ba karatun ta yi ba, amma ta yi mass education ɗin nan.
Yaƙi da jahilci.
Yaƙi da jahilci, tana iya karantawa. To takan duba littafi na kuma ta duba kwanan wata, ta ce mini ina note in yau, tunda tana gane date. Ko kuma in ta ga ɗan abin rubuce ta ce in karanta mata ko da ta san shi. So ina ga har da wa'annan sun ka ƙara bani zeal. Don ina tuna shi ya cika min common entrance, ya kuma zaɓa min wa'yan makarantu. First choice FGGC Gusau, second choice FGC Sokoto. To sai zan na samu Gusau, amma Allah bai kaddari ya ga tahiyata ba.
Allah sarki.
Eh, to ni dai ina ga kamar wannan ne yasa na ji ina sha'awar karatun, da kuma taimakon da na samu ga gwaggon shi mu kuma kakanmu Hajiya Aisha Ahmad Sardauna. Don lokacin da kuma Capital School tare da yaranta aka kai ni makaranta. Don ni ɗaya ni wannan makarantar, sai zan kamar na zan wani zakaran gwaji a nan cikin gida.
Alle.
To mota gidansu da su magajin gari lokacin suna gaba gare mu, da ƙannen shi aka kai mu makaranta. Daga bayan rasuwa shi kuma Marawa dan baba, sai mu shiga mu mota ta koma gidan magajin gari har mun ka kare. To bayan na kare shi kuma Alhaji Muhammadu Bature garkuwan Waziri, shi kuma sai ya ɗauka daga nan tare da haɗa hannu ita Gwaggo A'i.
Allah sarki.
Don harko Raɓa an ka kai ni saboda process ɗin federal interview ɗin, result ɗin ba a samu yin shi ba. To ban manta ita ta yi min provision ɗin zuwa JS1 first term.
Allah sarki.
So daga nan sai yarinya Muhammadu Bature Hafsatu ta ga sunana a can Gusau, kuma ni ban zo ba. So da ya zo visiting sai take gaya mishi, Amina gidan wakili ta samu admission amma ba mu ga ta ba.
Allah sarki.
So sai ya zo ya process ɗin scholarship da komi. Lokacin ni ina Raɓa ƙarƙashin kulawa Hajiya Aisha Dan Mahi, ita a principal. Da ya gama komi ya aiko takarda nan gida, ya ce mahaifiyata ta ba da, da an kai principal za ta yi releasing ɗina. So tun daga wannan lokaci kullum yana motivating ɗina, so da kai har digiri ki.
A'a.
To gaskiya wa'annan abubuwan, ga wannan shinhiɗar ta mahaifina, shi kuma matsayin yana abokin mahaifina kuma ya ɗauka daga nan sai ya zan tare da ɗiya ne aka kai na makaranta. To ina ganin wa'annan su sun ka ƙara mini motivation na shi mahaifina da kuma na guardian father ɗin na maga'isa ta ga karatu.
Masha Allah.
Eh.
Har yanzu gashi ke yi digirin na farko, ke na biyu, ga na uku.
Eh, kuma duk yana raye lokacin. Na farko da na biyu duk yana raye ne su kuma kullun encouraging ɗina ya kai na in ƙara.
Allah sarki. To masha Allah, kamar dai da aka ce kuma ke ma ke ce haka. Cewa wato karatun mata yana da muhimmanci saboda karantar da mace guda kamar an karantar da al'umma ne.
Haka.
Yanayin arewacin Najeriya ya ke kallo, ya me kike ganin a har yanzu matsalolin da ke hana ma mata irin, ko kuma kina ganin yanzu karatun mata da maza yana daidai, ko dai har yanzu akwai wannan bambanci tsakanin karatun maza da mata a arewacin Najeriya?
Eh, gaskiya akwai. Sai dai kasancewar wanzuwa hakan yana ɗan da alaƙa da background na family, kamar tarihin iyali dangane da ita ɗiya mace a mafi yawancin lokuta. Abin da ke nuni anan shine wasu families za ga suna ba da muhimmanci ga karatun matan da na maza. Sai dai idan an samu akasi daga ita yarinya ya zan bata da sha'awa. A wasu kuma families ɗin, iyalan, za ka ga ba su da sha'awa ga karatun ɗiya mace, na ganin cewa ita mace mace ta, me a amfanin karatun? Don har yanzu akwai inda ke makallon karatun mace a hakan. Sai su ba da priority ko muhimmanci ga na maza. Bisa dalilan rashi wasu. Ganin cewa akwai rashi, maimakon a raba hannu a ba namiji a ba mace balakance, to gara ma a mai da himma a ba maza. Sannan dalili na biyu, wasu sai su ga ai kuma ko macen ta gama secondary school a nan arewacin, musamman nan yankin namu, maza ba su bari matan su ci gaba da karatu zuwa tertiary institutions.
Karatu.
Sai suka ganin kuma a ɓata lokaci ta yi secondary school ɗin, shi ma kamar wani ɓata lokaci ne da dukiya. Uzuri na uku kuma su ganin suka yi meye ma amfanin karatu tun da ko an yi a gama ma kila primary, secondary, tertiary institution kuma aiki bai samu ba, ga waɗanda suka samu kammala matakin na uku. Wanda suka manta da cewa shi ilimi duk yadda yake in an yi shi abu ne wanda za a amfana da shi. Ko da an yi aikin ko ba a yi ba, ko da an tsaya a gaba secondary school, ta koyar da yaranta gaba, shi ma wata falala ce. Don ko da yaushe ilimin sun aka shi karu bisa ga wadda ake yanzu. So ko da bata ci moriya ta huskar zuwa tertiary institution ba ko kuma yin aiki, to koyar da yaranta gaba ta homework da kuma lurar da su addinin su da karatun na boko, tun da ba ta fatan nata ɗiyan su ma ya zan ba su yi karatu ba. Shi ma ta wannan ɓangaren za a amfana da shi.
To ya kike kallon muhimmancin, kamar yanzu ga ke karatun, kina da abokai waɗanda su yi karatu, ke riƙa mukamai daban-daban na karantarsuwa dai da sauransu. A arewacin Najeriya misali, me kike ganin alfanun karatun mata?
Kwarai da gaske ko karatun mata yake da alfanu. Tun a nan tsakar gidansu, wato nan family house ɗinsu, gidan iyayenta da kuma gidan mijinta. Sannan kuma zuwa ga bagire na al'umma. Alal misali, shi ilimi haske ne. Duk inda ya gita za a gan shi bi iznillahi. Sai dai in mutum ya sa wani ra'ayi ne na daban, amma dai matsawar zai yi aiki da wannan ilimin da yake da shi, to za a ga haske. Alal misali, a zuri'a, in kana da ilimi, to mutanen gidan nan naku, family members ɗin naka, za su amfana fiye da yadda aka zato. Sai idan aka dawo zaman ki kina mace kika kai ga yin aure, to shi ma mijinki zai zama mutum na farko da zai amfana da wannan ilimi da kin ka samu. Saboda ko ta huskan magana ana tuhumar wadda ke da ilimi, ya Allah na Muhammadiyya ne ko na bokon nan, to ana tunanin magana ta sai ta auna ta kahin ta yi ta, da sanin damuwar mijinta da sanin rashi na mijinta, a matsawar za ta yi aiki da wannan ilimi da ta samu. Sannan ga al'umma kuma, ai ƙwarai muke buƙatan mata. Don yau ko a makarantu in ka kai yaronka a primary ko a secondary, musamman ɗiya mace, ka waiwaya ka waiwaya baka ga malama mace ba, to baka jin natsuwa. Amma in ka ga malamai mata, to za ka samu natsuwa ko da ɗiyarka na cikin wata lalura, akwai mata da za su zo gare ta. Haka idan muka kalli asibitoci, matsawar ba a yi karatu ba za mu samu malaman jinya ba ko likitawa ko masu awo. Saboda har ko yaushe akwai wani awo da in ga mace ita ya kamata a ce ta yi shi ba namiji ba. Amma matsawar matan ba su zuwa karatu kuma a mai da hankali ga karatun kimiyya, to wannan gaba ba za a cika ta ba. So mahimmancin karatun mace ya fi gaban ananata.
To amma wasu har yanzu idan suka kewaya ko kuma suka ga irin abubuwa a majami'u da an Najeriya da kuma arewacin Najeriya, irin yadda suke ganin ɗiyansu, yadda suke yin abubuwa ta hitarsu da sauran wasu abubuwa, sai hankalinsu ya tashi. To ke matsayinki na malama a cikin jami'a, ya ke kallon waɗanga abubuwa?
Lalle kamar ka so sami inda ka kaikai. Saboda ko da yaushe na yi wannan nazari. Don ina tuna duk bai sati 3 ba ko 4, na shiga UDUTH, sai na ga wasu ɗaliban nan na me suke kiran shi, gehen nan na ba da kati. Akwai yaran su da ke karatu wurin, sunan ya kwanta mini.
Ok, waɗanda record?
Eh, record ne, amma akwai ɗan su Eh, ba wai su ma'aikatan ba, akwai ɗalibai da ke karatu nan ciki.
Medical record.
So akan ɗan turo su su zo su koyi aiki.
Masu internship kenan ko?
Eh, to ina ga internship ɗin ne suke. To na gan su sai suna ta magana sama-sama. Sai na kira su, sun ka gaisa, na ansa. Na ce zan so in ɗan baku shawara. Sun ka ce mi halan mama. Na ce musu kun ganin huskata kuke ta gari. Mutane da yawa suna shigowa suna kallon ku, da masu sha'awar karatu da inda ba su sha'awar karatu. Na ce akwai wanda yana da sha'awar ɗiyar shi ta yi karatu, amma abin da yake kallo da ɗiyar shi ta yi karatu za ta zama ta fallasassa, kunyarta ta rage, sannan wayewarta ta yi yawa. Na ce to nan ba malaman ku da ya tare da ku ba, kun zo na hadda patient na shigowa da kuma sauran mutane masu duba patient. Ku dinga sa wannan ga rayuwarku cewa ku huska ne ga sauran ɗiya mata da a gida. Yadda duk kun ka kama kanku zai sa wani wanda bai yi niyyar ma ya sa ɗa ne ya tai makaranta ba ya sa ta. Amma as long as kuna watsar da kai ko kuna cici tamne tamne sake ko kuna wasa tsakaninku da ɗalibai maza wanda ku ba ku ɗauke shi wani abu ba, to nuni ne ga kawo wa cewa ɗiya mace ta shiga wata rayuwa ta daban. Sai a ga shin in har ga sarari haka na faruwa, to ina ga in kuna ba kusa ga jama'a ba. A can ma makaranta ta huskar shiga, duk da yake makaranta na iya nata ƙoƙari, akwai unit da suke kira na da ke lura da dress code na ɗalibai. To amma abin da ke son malamai, musamman mu mata kuma mu da ke nan yankin arewa, sai mun taimaka sannan wannan unit ɗin zai samu ƙarfin gabatar da aikin shi, saboda shi yana can zaune wuri guda, amma mu yaran ga suke kusa gare mu.
Zai iya aiki.
To tun da har makaranta ta ba da damar cewa ɗalibi ya yi shiga ƙwarai ko ɗaliba ta yi shiga ƙwarai, to in mu ma mun ka taimaka ga drawing ga jan hankalin yaran da musulmin Hausa da waɗanda ma ba musulmin ba, na cewa su waiwaya cewa akwai tsarin da an ka tanadar na cewa su kwatanta shiga su, ko da da kudu ki hito, tun da karatu ya kawo ki arewa, wajibi na ki to an extent na wani mizani ki kwatanta shigarki ta sade da muhallin da ki samu kanki. Ba mu ce ki sa hijab ba, amma dai ko can sashen ku akwai tanadi ga addinin ku da ya ce ku rufe kanku in ba ku yi lullubi irin namu ba. In an sa matsaccin kaya a kira. To wasu mu gaskiya mata muna yi, amma dai ba da yawa ba, saboda wani ganin shi kai abin da aiki ne kawai shigo ya koyar ya wuce. So shi abin da zan iya ce.
To, ko yaushe an ka tattauna magana har dai ba a ce arewacin Najeriya ba, za a ce akwai talauci, akwai fatara, sannan kuma za a ce matanmu sun yi kowa fatara, sun yi kowa wahala da sauransu. Shin wannan abu yana da alaƙa da rashin karatun koko a'a ga arewacin Najeriya?
Eh to, zan iya ce yana da alaƙa, kuma zan iya cewa baya da alaƙa. Saboda shi talaucin za ka ga da mai ilimin da mara ilimin duk wasu suna fuskantar shi. To amma inda ya yi muni a ce mutum na da ilimi kuma still bai kauce ma raɗaɗin talauci ba.
Yana yana cikin talauci.
To wannan zan iya kallon shi cewa kamar tun da farko gwamnati ta yi baro kyau ranar wanka ko ta mance da albasa wurin suya. Duk yawancin ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga tun a cikin curriculum, taskar karatun ɗalibai, ana cusa harkar sana'a a ciki, ba kawai karatun theoretical aspect, karatun zube zungur alamina ba. Duk lokacin da yaro ya kai wani bagire na cewa ya kai munzalin kila kai senior secondary school, aji na mataki na sama na secondary, ko kuma ya kai makaranta ta uku, tertiary institution kamar COE, polytechnic ko university, ganin zai wata sana'a karama bai iya koyonta. Amma da an koma ma tsohon tsarin nan na hand and craft da ake sawa a primary education, cewa da ɗalibi ya kai primary 3 za a exposing ɗin shi ga saƙa, ɗinki, laka na molding, tunda su sun kai ƙarfi nan yankinmu.
Abubuwa dai na hannu.
Abubuwa na hannu. Yaro a yi inculcating ɗin shi, a sa shi a jikin shi, yana zuwa gaba ana ƙara building ɗin shi. To za ka ga dama haka tsari na education yake. Wani kila ko da zai gama primary school Ƙwaƙwalwar shi ba ta iya karatu, amma wannan sana'a da ya ɗauko ta ishe shi ya riƙa ta. Haka a junior secondary school, introductory technology nan da aka sa, home economics, fine arts, su ma an ka sa practical aspect a ciki. Idan wannan ta samu, to ina ganin ta dai huska inda suka samu ilimi, to raɗaɗin talauci zai rage, sai dai in mutum ya zan rago, don zai samu wata sana'a da zai kama.
Wadda zai To kuma wasu ɗaya daga cikin abin da yasa ba su son ɗiyansu su yi karatu shine wai ana ganin 'yan boko ba su cika zama aure ba.
Eh. Kamar yaya?
Eh, wai yawanci za a ga kila sun sai su ga ba su yin aure don sun yi ƙarfin mazan za su aure tunda su 'yan boko ne.
Eh, to ana ma 'yan boko wannan kallon gaskiya. Wanda ban san abin da ya samu zaka wannan kallon ba. Amma kila bai rasa nasaba da ra'ayi na su matan, don ina mace ba zan yi kariya ga wannan huskar da ake kallo ba. In most instances, mafi yawancin lokuta, za ka ga duk yarinyar da ta wuce mataki na secondary school, to mabiɗa za su ɗan yi shakkun zuwa biɗatta. Sai fa in kila tun tana aji 5 na sakandare ko 6 ya zan an fara koruwa da zancen akwai mabiɗi ga hannu, an ka ci gaba da biɗa har ta shiga makaranta ta uku. So idan za mu koma ga misalin da na bai ɗazu na wa'annan ɗalibai da na gani, to ina ganin wannan exposure, wannan sakewat da mata ka samu dalilin zuwa karatu na sa wani ya ɗarsu garan shi cewa shi kenan yanzu ko da ya aure ta bai da control gare ta, saboda ta waye da yawa, tana ta saba, "This is my course mate, wannan abokin karatu na ko kuma what have you," da ire-iren su. Sannan kuma ita gaskiya guda ta, wasu matan kuma suna ganin in sun kai wani level na wayewa, Eh, sun yi karatu, sun san right ɗinsu, sun san hakkinsu, su ba wanda zai iya toye musu hakkinsu, kila ma ba za su iya yin biyayya aure wanda ya kamata ba.
Tunda sun yi karatu.
Shi kuma namiji abin da ya so kulawa, ko da yaushe son yaka ya ga shi a sama, tunda ayar Qur'ani ta bashi wani "Arrijalu qawwamun 'ala nisa'i Faddala ba'dukum ala ba'd."
Masha Allah.
So in ba a samun wannan, sai kaga matsaloli sun samu. Shi mijin yana da nashi matsaloli amma bai kallon su, nata da abba yana nata zai kalla.
To masu kallon mu da sauran mu, kamar dai da kuka lura, yau mun yi shirin ranar wanka tare da Malama Amina Abdullahi, wadda ya kasance malama ce ta jami'a a sashen koyar da harkar masana'antu. Malama, muna godiya bisa ga damar da ke samu.
To madalla, ni ma na gode.
Ta masu kallon mu, kamar ku sani, sunana Altine Basakkwace, ni ko ƙoƙarin kawo muku wannan shirin ko wani sati. Mu haɗu wani sati inda da yarda Allah za mu ɗauko wani malami ko malama mu tattauna domin ci gaba da ƙaruwar arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Mun gode.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin.